Bismillahir Rahmanir Rahim. Wayyo duniya. Babi na 32. Ta ce masa don Allah za su dawo gida sunan. Da ƙyar ya yarda, amma ya ce mata zai zo da kansa sai su koma tare. Ta ji daɗi sosai ta hau kissing ɗin wayar. Murmushi ya yi ya ce ya ƙagara ta dawo gida. Alhamdulillahi jikin Khadija da sauƙi yanzu, amma ita kanta ta yi noticing canje-canje a jikinta. Ko masifar da take yi ta san ba a son ranta take yi ba. Washegarin ranar da Samra ta haihu aka kira su aka faɗa masa Samra ma ta haihu, ita ɗin ma namiji. Wai zo ku ga murna a wurinsu. Banda shirin tafiya suna babu abin da suke yi. Momin Farhana ta ce har da ita za a je. Farhana ma ta roƙa a bar ta ta je, babu musu daɗin ta ya amince. Sayayya sosai Khadija, Farhana da Minal suka yi wa babies ɗin. Kaya masu yawan gaske suka siya musu. Nan Khadija ta roƙe su su raka ta wani babban store na kayan maza. Sayayya sosai ta yi wa Aiman. Abin ya matuƙar ba su sha'awa. Farhana ta ce gaskiya Aiman yana kulawa da ke Khadija. Minal ta ce shi ma ai son ta yake kamar ransa. Farhana ta ce um lallai kuwa. Dariya suka yi dukkansu. Khadija ta ce da gaske ne Minal yana so na kamar yadda nake son sa ni ma. Amma dai nawa ya fi nasa. Kuma za ku samu wacce ya fi Aiman so na ma insha Allahu. Da ƙarfi suka amsa da amin. Khadija ta kwashe da dariya su ma suka saka dariyar. Suna isa Abuja direban Dadi ya zo da Siyana ya ɗauke su, ya kwashe su zuwa gidan Momi. Momi ta yi matuƙar farin cikin ganin Momin Farhana da yaranta. Sai da suka huta sosai suka fara shirin zuwa gidajen masu jego. Maman Khadija da Maman Yasir suna ta shirin zuwa sunan. Su Suhaila suka roƙa daɗin su cewa ya bar su su je, ya ce babu komai su shirya. Gidan Samra su Khadijan suka fara zuwa. Zo ku ga murna wurin Samra. Su Khadija kan ba a magana har ta manta da ɓacin ran da take fama da shi tun jiya. Nan suka iske Small Mama da Little Mimu da ke ta famar tafiya har da gudu. Da fara'a a fuskar Khadija ta durƙusa ta ɗauki Mimu ta ce, "'Yar zaman ɗakina ne haka take ta faman tafiya har da su gudu?" Small Mama ta ce wallahi fa, sai rigima da kuka ta iya. Nan dukkaninsu suka yi dariya. Khadija ta ja hannun Farhana suka shiga bedroom ɗin Samra. Rungume juna suka sake yi kafin Khadija ta ɗauki bebin ta miƙa wa Farhana. Hoto Farhana ta shiga ɗaukar yaron ya yi mata kyau sosai. Khadija kam sai murmushi take yi. Yaron ya matuƙar shigar mata a rai, amma ita ba ta son ta haihu yanzu wai saboda makaranta. Nan suka hau hira dukkansu. 'Yan cikin ɗakin har da su momin Farhana da momin su Aiman. Suna cikin hira ne wayar Khadija ya yi ringing. Jin ringtone ɗin ta san Aiman ne. Ba ta so picking ba amma ganin su Small Mama a kusa da ita ya sa ta ɗauki wayar. Tare da miƙewa ta bar ɗakin. Me yasa kika ƙi ɗaukar wayata tun ɗazu ne Iman? Bata ce masa komi ba, haka ta ƙi amsa sa har ya gaji da shirinta. Ya ce idan kin gama ki fito mu tafi gidan Samra, saboda ina son mu koma gida yunwa nake ji, kuma girkin ki nake so na ci. Maganar ya so ya bata dariya ta ce wato rigimar Yaya Aiman dai yana nan har yanzu kenan. Da ban dawo ba fa? Ta tambayi kanta. Bai sake jiran komai ba ya kashe wayar. Abin da Khadija take masa ya fara isarsa. Idan bata bar fushi da shi akan cikin nan ba sai ya kai ƙararta wurin Momi ko Small Mama ya faɗa wa kansa. Khadija ta samu Farhana ta ce mata ta shirya za su je gidan Samra. Daga nan ma Aiman ya ce gida za su wuce. Farhana bata ce komai ba. Murmushi kawai ta yi ta ce to bara na sallami su Momi. Gashi na baro kaya na can gidan, ya zan yi kenan gobe? Hararar ta Khadija ta yi ta ce sai kuma aka ce maki ba ni da kaya da za su shige ki ko? Murmushi Farhana ta yi ta ce ke kika sani da masifar nan taki da ba mu san inda kika koyo shi ba. Nan suka sallami su Momi sannan suka yi sallama da Samra akan za su dawo gobe. Minal ta ce ita ma gidan Khadija za ta kwana saboda Farhana. Khadija ta ce mata ba na gayyata tunda baki taɓa zuwa kin kwanan min ba. Sai yau saboda kin ga Farhana ko? Dariya suka yi dukkansu sannan suka fita zuwa wurin da Aiman ya yi fakin motarsa. A gaban motarsa suka same shi yana waya ne da Faisal. Khadija ta buɗe gaba ta zauna, su Minal kuma suka zauna a baya. Har suka kai gidan Samra Aiman yana waya kasancewar da earpiece yake wayar. Da sauri suka ƙarasa cikin gidan bayan Aiman ya yi fakin motarsa. Gidan a cike yake da 'yan uwa da abokan arziki. Samra ta yi murnar ganin su. Nan dai aka hau hira har suka gama. Aiman ya kira Khadija ya ce ta fito su wuce. Ta sanar da su Minal, ba su ɓata lokaci ba suka sallami Samra akan za su zo gobe. Suna isa gidansu Audu ya ƙaraso yana wa Khadija barka da zuwa. Shi ya ɗauki trolley ɗinta ya kai har cikin falon ƙasa. Su Minal da Farhana suka haura ɗakin Khadija. Tsaf suka samu ɗakin sai ƙamshin turare da ke tashi. Wannan duk aikin Aiman ne. Da kansa ya gyara ya kunna mata turare a ciki. Khadija ta zauna a falon ƙasa.
Ganin yacce Ayman yake ta faman haɗa mata rai ya sa jikinta ya ɗan yi sanyi. Ta saci kallon fuskarsa ta ga sai danna wayarsa yake yi. Ta daure dai ta ce masa, me za a dafa maka? Sai da ya ɓata lokaci sannan ya ce, duk abin da kika san shi nake so. Hararsa ta yi ta tashi ta haura sama ta watsa ruwa, shi kuma ya haura saman ɗakinsa. Wanka suka yi dukkansu, Khadija ta buɗe musu wardrobe inda kayanta suke, ta ce su zaɓi wanda zai musu su saka, tunda yanzu za a kira sallar magariba, ba sa buƙatar saka wani kayan. Da mamaki suke ɗaga kayan baccin suna dariya, saboda yawancinsu duk transparent net ne, komai na jikin mutum gani ake yi idan ka saka su. Farhana ta kalli Khadija ta ce, ai wannan kayan sai dai ke madam, ya za mu saka irinsu, ni kam ki nemo min top na saka, na gaji. Dariya Khadija ta yi ta ce, kar ku saka, idan kun yi aure ku rinƙa saka shadda kuna kwana a ɗakin mazajenku, ba gwara ku fara koya ba tun yanzu. Dariya suka saka dukkansu suka ce za mu koya idan mun yi auren. Sannan Khadija ta fito musu da wasu cotton nightie ɗinta da suka ɗan wuce mata gwiwa suka saka. Jollof rice ta haɗa masa, bata wani ɓata lokaci ba ta gama, saboda kicin ɗin lafiya ƙalau yake, so bata tsaya wani gyara ba, kuma akwai kayan miya da komai da za ta buƙata. Jera abincin ta yi a dining sannan ta haura masu Farhana da nasu sama, saboda Farhana ta ce ba za ta sauka ƙasa ba, ta fi son zama a falon Khadija. Ayman yana dawowa daga sallar isha'i ya zauna a dining ya ci abincinsa, ya yi missing girkin matarsa. Ya ci sosai sannan ya haura ɗakinsa. Su Khadija sai hira suke suna sheƙewa da dariya. Suna cikin hira ne Ayman ya kira ta a waya. Ta ɗaga ta ce masa tana zuwa. Fitar da kayanta ta yi ta saka, ta shafa humra da wasu turaruka masu ƙamshi. Sannan ta saka hijabi ta ce masa tana zuwa. Farhana ta ce, wani kina zuwa, ki ce mana dai sai da safe kawai. Murmushi Khadija ta yi ta fita kawai saboda ba ta da amsa. Tana shiga ɗakinsa ta zauna kusa da shi. Har za ta fara yi masa shagwaɓar nan nata sai ta tuna abin da ya faru na maganar cikin da ke jikinta a gidan su Farhana. Sai ta haɗa rai ta yi shiru kawai. Cire hijabin jikinta ta yi ta haura samansa ta kwanta tana danna wayarta. Can dai da shirin ya yi yawa Ayman ya ce, Iman, me yasa kike da taurin kai ne? Wato bai isa na ce miki ki bar abu ki bari ba ko? Bata ce masa ƙala ba har ya gama. Sai da ya gama sannan ta fara masifar ita fa sai ta gama school za ta fara haihuwa. Inda take shiga ba ta nan take fita ba. Sakin baki Ayman ya yana kallon ta, dama haka Khadija take ko dai cikin ne, saboda bata taɓa irin haka ba tun da ya san ta. Haƙuri ya shiga bata sannan ya jawo ta jikinsa. Da ƙyar ta yarda ta haɗe jiki da shi. Da dabararsa ya samu har ya raba ta da rigar jikinta. Sun yi kewar juna sosai gaskiya. Bai bar ta ta huta ba sai kusan ƙarfe 3 na asuba. Wanka suka yi dukkansu suka yi alwala suka hau nafila. Sai da suka idar Khadija ta samu ta koma barci. Ba ta tashi ba sai da aka fara kiran sallar subhi. Da misalin ƙarfe 7 ta janye jikinta daga nasa ta shiga ɗakinta. Samun su Farhana ta yi suna barci. Ɗaukar kayan da za ta saka ta yi ta ɗauki komai da za ta buƙata ta koma ɗakin Ayman. Wanka suka yi su biyu sannan ta shirya su kamar dai babu wani abu da ya haɗa su, sannan ta shirya kanta. Kicin ta sauka ta fara haɗa musu breakfast. Har kicin ɗin Ayman ya bi ta suka fara fere dankali tare suna hirar su kamar babu abin da ya haɗa su. A haka su Minal suka shigo kicin ɗin suka same su. Suka gaida Ayman sannan Farhana ta ce masa, yaya Ayman, da kanka kake aiki? Ka bari za mu yi please. Dariya suka yi dukkansu sannan ya ce mata kar ta damu. Sun saba girki tare ai. Babu abin da Khadija ta iya sai masifa kwanan nan. Ya san ba za ta iya aikin ba shi yasa yake taya ta. Dariya suka yi sannan Khadija ta ce masu su je su yi wanka su cire kaya a wardrobe su saka, tana zuwa. Sai around 9 a.m. suka yi breakfast sannan suka fara shirin zuwa gidajen su Samra. Ayman ya kai su sannan shi ya juya zuwa office. Kiran Small Mama yayi yana tambayar ta ina take, ta ce masa tana gida. Yanzu take shirin zuwa can gidan masu jego. Ya ce mata kar ta fito, yana son zuwa wurinta, in ya so sai ya sauke ta a gidan. Ta ce to shi kenan sai ya zo. Bai ɓata lokaci ba ya je gidan. Nan ya kwashe duk yadda suka yi da Khadija ya faɗa mata. Kwantar masa da hankali ta shiga yi sannan ta ce masa kar ya ba Khadija laifi. Ya fi kowa sanin akwai ƙuruciya sosai a tare da ita. Nan dai ta shiga masa kalmomi masu kwantar da hankali. Sannan ta ce masa za ta yi wa Khadija magana anjima. Shi ya kai ta har gidan Samra sannan ya koma ofis. Small Mama ta samu Khadija ta yi mata faɗa sosai mai shiga jiki, sannan ta yi mata nasihohi har Khadija ta fara kuka ta shiga roƙon Small Mama. Ta ce in Allah ya yarda ba za ta sake ba kuma za ta roƙi Yaya Ayman afuwa ya yafe mata. Small Mama ta ji daɗi sosai ta runguma Khadija. Nan fa Small Mama ta faɗa wa su Samra, Minal da su Samra da kowa dai na dangin su Samun cikin Khadija, amma ba ta faɗa musu cewa Khadija ta so zubar da cikin ba. Ranar suna. Yau ne sunan yaran su Samra. Bebin Samra ya ci sunan baban mijinta wato Ibrahim, amma da Khalil za a rinƙa kiransa. Bebin Samra kuma ya ci sunan dadinsa amma Irfan za ana kiransa. Yaran dai tubarkalla kamar ka sace su saboda kyau. Khadija ji ta yi kamar su dawo hannunta, sun matuƙar burge ta. Maman Khadija, Maman Yasir da su Suhailat sun iso tun ana gobe suna, amma gidan su Momi suka sauka. Su Suhailat kuma a ranar Momi ta sa direban ta ya kai su gidan Khadija. Gidan suna ya matuƙar cika, ko'ina jama'a ne kawai, ba gidan Samra ba ba na Samra ba. Fatar Faisal ma ta zo da ƙaton cikin da ke jikinta. Khadija ta yi murna sosai ta shiga da ita ɗakin da suke yi tare da su Farhana. Momi ta sa aka shirya lafiyayyiyar liyafa a gidanta, tunda dama su Samra za su dawo gida wankan jego a washegarin sunan. An shirya wurin liyafar ya yi kyau sosai, manyan mutane duk sun hallara. Masu jego sun sha kyau, su Khadija ma ba a bar su a baya ba. Su Khadija suna zaune a ɗaki suna ta faman zuba hira, Farhana da Suhailat kuma sai tsokanar Khadija suke wai suna jiran ranar da Khadija za ta haihu. Suna ta dai yi mata tsiya, ita kuma ta ƙi kula su. Ɗaukar wayarta ta yi da niyyar kiran Yaya Ayman, har za ta yi kiran kenan call ɗinsa ya shigo. Ta ɗauki wayar tana murmushi, nan dai suka hau hirarsu da ba ta ƙarewa, har ya ce ta kawo masa abinci can side da yake zama a gidan kafin ya yi aure. Babu ɓata lokaci ta shiga kicin ta zubo masa haɗaɗɗiyar masa da miyar egusi da ya sha green vegetables. Ta haɗa masa da kunun aya mai sanyi, ta ɗauki gyalenta ta yi side ɗinsa. Da sallama ta shiga ta ajiye abincin, sannan ta je kujerar da yake zaune ta hau saman cinyarsa. Ya shiga yaba irin kyawun da ta yi, tana masa godiya ta ce, "Ai duk kyawuna ban kai ka ba, Hot Lips." Da ƙyar Ayman ya ƙyale ta ya fara cin abinci, sai da ya tilasta ta ita ma ta ci. A baki ya rinƙa ba ta har ta ƙoshi. Suna gama cin abincin ta shige ɗakinsa ta kwanta, a nan bacci ya kwashe ta. Da daddare aka watse taro, Ayman ya kira Khadija su tafi gida. Nan ta shaida ma su Farhana su shirya, Yaya Ayman ya ce su fito. Babu ɓata lokaci suka shirya. Minal ta ce ita dai ba za ta je ba yau, a gidansu za ta kwana. Ta roƙi ƙanwar Suhailat su kwana a gidan. Su Farhana kuma suka bi Khadija gidanta. Washegari su Maman Khadija suka koma Kaduna da su Maman Yasir. Su Suhailat sun so tsayawa a gidan Khadija su yi hutu, amma saboda Khadija za ta koma makaranta shi ya sa suka koma Kaduna. Masu jego kuma ana can gidan Momi. Musamman Momi ta ɗauko wata gwaggonsu daga can ƙauye saboda wankan babies ɗin. Sai weekend su Khadija suka samu suka koma makaranta. Ta yi kuka sosai har sai da hankalin Ayman ya tashi. Da ƙyar ya samu ya rarrashe ta ya ce ai kwanan nan za su yi exam su dawo gida. Momin Farhana dama ta koma ita da ƙannen Farhana, Farhana kuma ta ce za ta jira su Khadija kawai su dawo tare. To masu saurare.